Malama, kina shara kina ganin ina girki sai ta damun ƙura ke yi a cikin kicin.
Ke in banda abin ki da na san kina girki ai ba zan yi shara balle na faɗa miki ƙura.
To in banda dabbanci girki fa kika ga ina yi, ta ya za a yi ki dinga shayi min ƙura yana shigo min cikin kicin?
Shine haddace min dabba? Allah ya baki haƙuri, gama girkin ki na ci gaba da shara.
Kai, sweetheart. Kai, abincin na yi daɗi. Sai ka ce gidan su Hajiya Anta RBB ki.
Kai dai ka faɗi gaskiya ko bai maka ba.
Wallahi ya daɗi. Kai, ba zan ma sha lemu ba. Bari in gama ci. Bari in ci naman nan saboda yanayi.
To.
Ji ido. Yanzu me ba mu da shi a gidan nan?
Tabarkalla, inda ba mara idon kai auro ba sai ka je kana neman mai ido.
Sunan wani aboki na shi Aminu wani ai. Me ba mu da shi a shirin nan?
Ba abin da babu. Kawai dai ba ma abin da babu gaskiya, sai dai matsala ta ita ce kawai akwai.
Me kenan ba?
Kayan kwalliya na sun ƙare. Sannan ina so in siya, gaskiya kuɗin su za su kai 20,000. And then na ga wani sarƙan gold kuɗin shi ya kai kaman 85,000. Gaskiya ya yi sosai. Ina son in mallake shi.
To, in ban da abinki ina zan je in samu wannan maƙudan kuɗi?
Ban fahimta.
Ba ki fahimci me na ce ba?
Ka ciyo bashin banki.
In je in ci bashin banki? Ai idan na je na ci bashin banki na rasa hanyar da zan biya sai su kore ni a wurin aiki.
Oho, wannan kai ta shafa, ni dai kawai ka nemo min kuɗi duk inda yake in siya, shine abin da yake.
To in ba haka ba fa?
A fuskanci tashin hankali mai dogon zango a gidan nan.
Tashin hankali?
Ƙwarai.
To Allah ya raba mu da tashin hankali irin na Zangon Kataf.
Allah ai ya raba mu da shi ko ba tashin hankali ba, amma fa in ka samu, in baka samu ba wallahi kai da barin zango. Ta kana ciki.
Ina yini?
Na gajiya. To. Za mu fita.
Ban gane za ka fita ba. Kuɗin cefanen kuma fa?
A wakin manta, ai haka na ce kiranta.
To wanda na ranta ya ƙare gabaki ɗaya, yanzu ma icen ya ƙi kamawa sai fama nake da shi.
To yanzu yaya za a yi tunda na ce kiranta kiranta?
Ba ni da, ba zan iya rantawa ba yanzu, abin da nake da shi na riga na yi, gashi nan ko kamawa ma baya yi.
To bari ki ji in gaya miki kawai abin da yake a hannunki ki kucincina ki. Ni dai zan je in dawo.
To ba ni da komai wallahi wallahi, haka zaka dawo ka same shi a haka yanda ka tafi ka bar shi, sauke shi ma zan yi na ajiye, ba zan ranta ba.
Abba yayi zama cikin ofis kotu. Ya da haka saboda dan Allah ta dawa. Ce kullum ce dan kazan sai kazan ta tsiya. Jamila!
Na'am.
Jamila, kina ina? Ba a yi mace da dawo ba.
A ka dawo?
Wallahi na dawo.
San da zuwa.
Wallahi sauran irin wani adai da sauya kada.
Allah.
Kamar yadda yawan yaro Abdullahi Tulo na rantse da Allah.
To bara na ɗauko maka abinci.
Amma na tsaya kira wata. A yadda na gaya miki. Na ce ki hikima ku ta mata.
To, gashi nan.
Haba. Na ce ki hikima ku na mata. Ki samu. Haka sabuwa na fa kan tinkiya iri-iri. Ya ce bismillah. Har da naman kaza a shinkafa amma na kici. Haka yake. Okay. Yawwa. Jamila!
Na'am.
Jamil! Wannan wani irin rashin mutunci ne saboda Allah. Ce masara ɓarzatsiya ki kama ita. Masara ko niƙa ba a baki ɗauko ki ce ita ce abinci.
Na faɗa maka tunda baka ba da kuɗin cefane ba, yanda ka ba da haka zaka dawo ka.
Eh to na fahimce ki ke. Wallahi tallahi bari ki ji in gaya miki ni ɗan tasha ne ni cikakke wallahi wallahi.
Ai na fi ka tashanci, kar ka manta duk tashancinka a tafin hannuna kake.
Ye? Ah to ba matsala Jamila, kawai wallahi sakin ki zan. Wallahi sakin ki zan. Takarda zan ɗauko in yaga in rubuta miki ta saki uku wallahi.
Saki, to ka sake ni mana, in ka sake ni sai me, amma kar ka manta kafin ka sake ni duk bashin da nake bin ka sai ka biya ni, ko naira ɗaya ba zan rage maka a ciki ba.
Ƙwarai. A me kuma wani magana bashi? Hmm? Jamila, ai ba wani magana bashi. Ki yi haƙuri. Yanzu wannan yaya za a yi da ita? Tunda kin ce haka, ya za a yi da ita? Ɗauki ki kai ciki, kai a samu yaro ya samu ya abin nan a markaɗo a ya.
Ka dai kai a ɓarzo, in ka kawo na yi zafa maka ka ci.
Kai ki karya ƙyauren da Allah. Wannan Allah ya haɗa ni da bala'i. Bari a je abin nan. Na kabara! Na kabara! Bari a na kabara!
Haba, ai da na zata ba za shi kira ni ba ne ai.
Ai ba zan iya bacci ba tare da na ji muryanka ba.
To wace magana kika shirya mun? Dan ina so in yi bacci in ita.
Ina son ka. Ina ƙaunar ka kuma ina son in rayu da kai. Fatana da burina in farka in ganni a kusa da kai a matsayin matarka. Rayuwana ba za ta tafi daidai ba idan babu kai. Domin ka zama kamar ruwa da jinin jikina a koda yaushe.
Kai, wannan magana taki ta yi daidai. Na san zan kwanta da ita kuma zan ta mafarkin ta.
Hello? Hello? Hello?
Munafikin Allah fito, fito. Munafikin Allah ta'ala, ka zata bacci nake, to ba bacci nake ba, ido na biyu shine aka zo kana waya da wata yar iskan ko. To wallahi wallahi idan ka ce haka zami bala'i za a yi a gidan nan. Munafiki.
Na ji, Yanzu tsakanina da ke waye munafiki? Na zo ina na shiga ina sirri. In ban da munafurci irin ku na mata, kin zo kin laɓe kina jin me sirri fa nake yi.
Ni ce munafikar?
To ni ne munafiki?
Kai ne munafiki, katon munafiki ma. Munafikin banza, munafikin wofi.
Tsakanina da ke waye munafiki?
Kai ne munafiki, ka zo tsakar ka ta na yi bacci shine zaka zo gun kana waya da wata, ina jin komai da kake cewa. Munafiki kawai.
Fasa wayar zaki?
An fasa.
In dai munafurci abun yi ne ki ci gaba da wata rana sai kin jiyo abin da zai dame ki. Na gaya miki. Kika fasa min waya?
An fasa. Kamar mutumin arziki kana tafiya sabalo sabalo abin tausayi. Ina kuma za ka?
Da yawan mata haka suke, amma fa ba kowace mace ba.
Na fuskanci matata Halima tana so ta sani a cikin bala'i da masifa.
Kar ka kira kanka da haka. Kullum kana cikin sa'a da nasara. Insha Allahu.
Alhamdulillah, sai yanzu na ji daɗi a raina. Abin takaici wai budurwarka tafi matarka faranta maka rai?
Kai dai na lura idan na barka da maganganun nan ba za ka tafi wurin aiki ba.
Ha, kora ta kike yi?
A'a, kawai ina son tare maka mutuncin sana'anka ne.
To shikenan, yanzu sai yaushe kenan?
Kai ka san kullum magana ta ɗaya ce, ina gida. Idan ka tashi zuwa ko yaushe ina gida.
To sai na kira ki a waya ko?
To shi kenan.
To sai an jima.
Sai ka dawo.
Sallama nake shiru. Halima! Halima, salamu alaikum. Halima! Halima!
Na'am!
Ko ba ta nan yarinyar nan?
A Umma.
Na'am.
Sannu zuwa.
Yawwa. To zo. Ayyo, Allah na kai.
Ina yini Umma?
Ina yini?
An yi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Kuna nan ƙalau?
Umma kwana biyu.
To kuma ban da abinki Halima. Shi kenan kuma na kaki gidan miji sai kuma in tafa min zurfin zuwa gidanki? Ai bai kamata ba. Yanzu ma kin ga dalilin da yasa na zo gidanki. Barka na tafi wancan unguwar ta bayan layin kuɗin nan. Sai na biyo ta nan hanya ta haɗa sai na ce to bari in shigo in ganki in ga lafiyarki.
Lafiyar mu ƙalau.
To alhamdulillahi, ina mai gida?
Ya fita bai dawo.
A'a to fa. In ce dai lafiyar ku ƙalau ko? Babu komai ko?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah, ai ni haka nake so. Amma na ka dinga zuwa gidan yaro ne, in kana zurfin zuwa gidan yaro ai kuma baka da girma. To
A Umma bara an kawo miki abincin.
a'a kin ga tsaya.
Kai wi.
Ni dai na zo ne dai in ga lafiyarki kawai, tunda baki je ba ni ma ban zo ba, hanya ce ta haɗo mu shine nace bari in zo in ganki.
Kai Umma dan Allah.
To me zan miki?
Abinci.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ke baki da hankali ne?
Ina matar ɗaki?
Ke wace irin mahauka ban sani ba. Wace irin mahaukaciya ce ke? Zaki zo kina so ki balla mutane ƙofa haka da dukan ƙofa haka?
Kaga.
Me haka?
Kaga malam, ba da kai nike yi ba, da matar ɗakin nake.
Ke baki da hankali ko?
Ya za a yi ta ɗauki tukunya na ta ɗauka ta je ta yi girki da shi ba za ta wanke? Ni ba bai wata ba ne ta zo ta ɗauki tukunya na ta je ta wanke mu.
Akan tukunya kika zo kina bugawa mutane ƙofa sai kace za ki karya wa mutane kyaure?
Ni baiwar gidansu ce?
Amma ke takar ina ce. Dan kina min ina kyalewa zaki zo ki ma mijina ni ƙyale?
Duk yanda aka yi ragon sata aka siya ranar sunanki ko?
Ke ni kike ce ma jaka?
An gaya miki ɗin.
Wallahi wallahi idan ban janyo ki daga cikin ɗakin nan na miki shegen duka ba Allah ya.
Ke kin isa da kwai abin da kika isa ki min ne?
Zainab, Zainab.
Da kwai.
Ki shiru.
Ke ni kike gaya ma wannan maganan? Wallahi wallahi sai na janyo ki daga cikin ɗakin nan na miki shegen duka, kuma ina so yanzu yanzu nan matarka ta je ta wanke min tukunya na saboda zan yi amfani da shi.
Kinga, kinga. Jamila. Tukunya ce za ta wanke miki.
Eh.
Je ki za ta zo ta wanke.
To ta zo ta ɗauki tukunya na ta je ta wanke min, idan bata wanke min ba yau a cikin gidan nan wallahi babu zaman lafiya.
Za ta wanke, za ta wanke.
Daga kaya ita babu wanda zai yi bacci a cikin gidan nan sai ta zo ta wanke min tukunya ta.
Ba tukunya kika ce ko?
Eh, ta zo ta wanke min.
Ki ji za ta zo ta wanke.
Ke kuma ni da ke ne.
Yaya, na gaji da abin da matan nan take min. Ni ma zan fara takata. Na gaji, na yi haƙurin ya yi yawa. Saboda zaman aure take, ni ma zaman aure nake.
Zainab. Zainab.
Ina jin ka.
Duk halin da ke ci a cikin gidan nan na sani. Ba sai kin min ƙarin bayani ba. Saboda ina gani sannan kuma ina ji duk abin da ke faruwa. Amma abin da nake so ki gane shine ita rayuwa kowa ke gani a cikin rayuwa to dole sai ya haƙuri. Idan baki haƙuri ta wani ɓangaren ba, ta wani ɓangaren dole za ki yi haƙuri. Wannan shine ka'idar rayuwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sabr diya'un, haƙuri haske ne. Kuma na san kin san da haka. Saboda haka dan Allah na tabbatar kina jin maganata. Duk abin da za su yi miki, har da ni kaina tunda abin yana shafata, ki haƙuri kin ji Zainab? Wata rana dole za mu rabu. Idan babu mutuwa akwai rabuwa ta zamantakewa. Saboda haka ina so dan Allah ki haƙuri. Ki ɗauki duk abin da yake faruwa lokaci ne, dole wata rana sai ya wuce. Kin ji ko Zainab?
Shikenan, ba matsala, zan ci gaba da haƙuri kamar yadda nake a baya.
Ya yi kyau. Na ji daɗi. Allah ya miki albarka.
Amin, na gode.
Na ji ana kiran sallah. Bari in je in yi sallah ko?
Shikenan, sai ka dawo, Allah ya kiyaye.
Ko akwai wani abu?
A'a, babu.
Kin tabbatar? Bari in je in dawo ko?
Shikenan, sai ka dawo.
Tuniyar banza mutuniyar wofi. Kin ci sa addinin musulunci ya hana dukan mace. Da sai na kakkarya ki a cikin gidan nan.
Munafikin banza, munafikin wofi. Dama na san munafurci ya kawo su, gobe ma zan ƙara.
Kai. In abincin naki da daɗi yake wallahi.
Na matarka kuma fa.
Kai, wancan sai ka ce wani maɗaci? Haba.
Ka san fa ni mace ce, ka daina zaginta a gabana don wani lokaci ni ma na shiga zaka zage ni.
Haba sweetheart, ba zagi ba ne, kin san menene? Ai halin ba ɗaya ba ne. Hmm?
Ni dai gaskiya na faɗa maka. Kaga lokacinmu ya ƙare ni da kai, ka tashi ka tafi gida.
In tashin tafi korata kike yi?
A'a, gaskiya na faɗa maka.
To shikenan, ni burina Allah ya ban mu tare, mu mutu tare, mu tashi a ranar lahira tare ko?
To ka aure ni mana.
A na nawa kuma? Ban gama cin santin abincin nan bar wannan naman ma baki.
Tashi dai in raka ka.
Halima! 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 Wai me yake faruwa? Wannan wani irin ƙazanta ne zaki zo ki bar kaya duk a firkice haka, eh?
Kwananka ne ya ƙare a kan gadon nan.
Kwanana ne ya ƙare. Ni ba mijinki ba ne? Eh?
A suna ba, amma a zahiri da kai da babu duk ɗaya ne, saboda ba zai yiwu a ce ina zaune da miji sannan a ce kuma komai ni nake wa kaina ba. Kar ka manta gidan da kake shigowa kake takama da shi nawa ne. Sannan gadon da kake kwana babana ne ya kawo ni da shi dan na kwana da shi. Kaga kuwa babu yanda za a iya zama kullum kullum kana kwana a gado ba kai ka siyo ba. Still kar ka manta kafin ka auro ni sai da kai wa iyayena alƙawarin cewa da ni kaina kai min alƙawarin cewa ci na sha na suturata duk za ka yi min, amma ba abin da ka min. Don haka ba zai yiwu ba ka yi amfani da abubuwan da kake da shi ni ma na yi amfani da nawa. Ba zai taɓa yiwuwa ba, na gaji.
Haka za ki ce? Shikenan. Allah ya shirye ki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannu fa. Ina gajiya ya gida. Da Allah Zainab nake tambaya. Na binta. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, ya Nasir saukan yaushe.
Wallahi Zainab, wallahi yau kwana na gajin biyu da dawa.
Ya hanya.
Ya gida ku.
Ya Nasir bar da kuma abu.
A ba sai kin ɗauko ba wallahi, akan hanya nake, ba matsala. Daman kayan ne na to miki da su, kayan sawa ne da tsaraba hanya sai kayan abinci. Sai wallahi Zainab sai dai ki
Duk wannan kayan nawa ne? Gaskiya na gode ya Nasir, na gode, na gode.
ba matsala ba komai.
A shari'ar musulunci gardi wannan sai ya shigo cikin gidan matan aure? Ko kin taɓa ganin an yi haka?
Yayan nawa ne gardi?
Ya isa Zainab, iya haƙuri dan Allah, ba komai. Duk lokacin da na buƙace ki idan na zo sai na tsaya daga soro na sa yaro ya turo na soro.
Shikenan na gode yaya.
Ba kuma ki gaida mai gidan naki.
A gaida su Umma.
Za su Fina?
Malam Nasir.
Fina, wai daman kina gari?
Waya na ganka a gidanmu.
Kina nufin nan gidanku ne?
Wallahi gidanmu ne.
To ai ni kuma ga kanwata nan tana aure a gidan naku kenan.
Ayya Allah sarki, wallahi na ji daɗin ganin ka, dama ina son magana da kai.
Okay, gaskiya ne.
Don Allah malam ɗan ƙara gaba, ka zo ka tsaya min a ka ina aiki.
Allah ba ki haƙuri, ban kula ba.
Ke? Shi kike gaya wannan magana?
To ya za a iya zo ya tsaya min a gaba ina aiki?
To ki shiga hankalinki. Ki samu nutsuwa, ina gaya miki ki nutsu sosai.
Kin ga da Allah Fina ya isa da Allah.
Bari na tsaya daga waje, ki shiga ki fito sai mu tattauna.
To shikenan, bari na kai jakata.
To ba matsala, na gode. Sai an jima.
Ba kya gani ne ke mun ƙwallo da kaya?
Ina sane na taka saboda rashin kunyarki a gidan nan ta fara hawa min ka. In kuma da magana ki yin ji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ba su tashi ba ne a gidan?
Kai. An mata. Ashe ku ne?
Wallahi mu ne.
Ya garin?
Hello, ya garin.
Ina zuwa haka da sassafe?
Ke ma kin san inda za mu je makaranta, muna da lecture ne wallahi ƙarfe 8 na safe.
Shi yasa na gan ku da sassafe haka.
Ke ma kin san dai ba lectures ba abin da zai kawo mu gidan nan da sassafe.
Ya makaranta?
Karanta gashi nan wallahi. Ina jin wuta.
Ɗan mata ya? Ya. Kin yi shiru ba ki ce komai ba.
Gaba ɗaya ni yanzu hankali na ya yi duka.
Shi ne.
Kwantar da hankalinki, kuma a ƙoshe ma muke, mun cika cikin mutum da.
A wallahi biki isa ba, in ma kin zo dole sai kin ci, dole sai kin cika cikin ki kin ƙara ko a baya ne. Ai kin san ya zama dole. Ƴan mata ya. Ina mutumin?
Oh, Mubarak Jiwai.
Eh, GY ko?
Yana nan wallahi.
Mayaudari yana nan yana gwada kanku.
Eh.
Kuma ku ba za ku gane ba, ba da Allah lokaci ya ƙure a yau. Yana shan wuta ne
Wallahi.
Shan wuta kai.
Ni da na sani.
Ku ba ku da mutunci a gidajenku ne? Eh? Ba ku da tarbiyya ne? Wannan wani irin iskanci ne?
Ai kai akwai a gidan.
Ok? Ke kina kallon su sun zo ina bacci ina huta ina matsayin mijinki, kin san daraja aure kuwa? Eh? Ina miki magana.
Kai ka san darajar auren? Tsaya tsaya in tambaye ka dan Allah. Sanin darajar auren da ya sa ƙarfe nawa yanzu? Yanzu lokacin bacci ne da zaka ce an hana ka bacci? Kana yi min ihu a ka? To yanzu lokacin kasuwa ne, duk wani namijin ƙwarai yana kasuwa yanzu yana nema wa iyalansa abinci. Kai ko kana nan ka saki baki kana bacci har ana tashin ka kana yi wa mutane ihu a ka.
Bari in tambaye ki, kin rasa ci ko kin rasa sha ko kin rasa sutura?
Su waɗanda suke zuwa kasuwar sun iyalansu sun rasa abinci ne? Ko kogi ya ƙi daɗi ne?
Ba damuwa. Allah ya kyauta, ba an kawo muku goruba ba.
Kamun shiru. Ƙawata kuma surutu ne ba za mu fasa ba. Ke ba ki sa ai da wuta ɗan rainin hankali ya zo ya yi sheme sheme sannan.
Aikin banza.
Ɗan rainin hankali. Amarya. Cap. Haka ake amarya, ni da ku bambancin kaɗan ne don an turke na a gida ne wallahi fa.
Me yasa baki da mutunci? Baki san yadda mutunci yake ba. Eh? Wannan wani irin, to bari in gaya miki wani abu ɗaya. Wallahi sai na sauke miki kwandon rashin mutunci duk abin da ina miki magana kina selfie? Eh? Kina ɗaukan waya ma ba ke? To bari in gaya miki wani abu ɗaya, ki je ki gaya ƙawayenki. Daga yau sai yau na sa doka a cikin gidan nan. Duk yarinyar da ta ƙara taka ƙafa ta shigo gidan nan, wallahi sai na kakkarya mata ƙafa. Kuma ga wannan wayar taki na yi season da kyau, na ga wanda zaki ko waya ba za ki ƙara yi ba. A gaya miki magana.
Cap, wallahi wannan ne fa ka isa ba.
Gaskiya bata kyauta ba, amma dai a kullum kalmar da zan ringa cewa ka yi haƙuri.
To wannan kalmar haƙuri haƙurin kullum yau da gobe ita nake ji. Tun ina haƙuri har na kasa yin haƙuri.
Ka san mu mata da maza hankalinmu ba ɗaya ba ne, gajerun tunani ne da mu.
Ok, tunda mata haka kuke, ke ma za ki iya mun abin da take mun kenan ko?
Allah ya kiyaye ni, ka daina min wannan fatan, ka san bana cikin jerin irin wa'annan matan da suke wannan halin.
Ka san ni kowane irin baƙin ciki zaka ɗaura min, ni ba zan iya maka irin wannan abun da ta yi maka ba, saboda ina son ka.
To shikenan. Ina kyautata zaton idan na aure ki za ki warkar da ni ciwon da waccan matar ta sani a ciki.
Insha Allahu na yi maka alƙawarin haka tunda na ɗau alƙawari kuma zan kwatanta yin haka.
To shikenan. Allah ya sa mu dace. Kuma Allah ya ban mu tare ko?
Amin.
To ni zan koma. Sai yaushe kenan?
Ka san ni dai ba fita nake ba, ai kullum ina gida. Ina jiran ka duk sanda ka ga dama.
To shikenan, sai an jima ko? Yawwa.
Ba ƴan lele. Me kika ki faɗa da matar yayanki? In ban da abin ki ƴan lele.
Yaya baka ganin abin da take wa mutane a nan gidan? Nan nan aka yi bako ta dinga masa rashin mutunci.
Dan ya rasu ne.
Ita wace ce da ba za a hukunta ta ba?
In a kin ga yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri dan Allah, yi haƙuri. Haba ƴan lelen inna. Haba ƴan lelen inna. In sabi ga Allah, ki haƙuri kin ji? Rabu da ita. Rabu da ita ba komai. Ke kuma banda abinki a'a. Dan Allah jeki, a'a jeki, jeki ƴan lele. Jeki ƴan lele. Ai to kin gane, kin gane.
Ka da Allah malam rufa min baki. Rago kawai, haka na ce ka yi mata, ko haka na ce maka ka yi mata, ko cewa na yi ka sulhunta mu da ni da ita.
Allah ki yi haƙuri dan Allah. Ai yarinya ce karama ba wayo ne da ita ba.
Wallahi wallahi in dai baka ci mata mutunci ba, ka manta rashin mutuncin da na yi maka kwanaki, wallahi sai na yi maka wanda ya fi wannan.
A a a a a a a a a dan Allah, dan Allah, dan Annabi ki yi haƙuri dan Allah kin gane kawai gidan nan. Ka a tashe mu daga gidan nan dan Allah ki yi haƙuri dan Allah. Haba.
Idan Allah.
A a a haba Jamila dan Allah kin ga tsaya ki ji dan ya Rasulullahi ni ba na son wannan ta ja kalle da bata nan. Dan Allah Jamila ya.
Wallahi ƙawaye na wuta nake bashi. Dan a gidan nan wallahi bai isa yi min wani abu ta kanshi ma yake yi. Don mazan nan baki gasa su ba wallahi sai sun gasa ki sosai.
Gaskiyanki mazan nan ba a saurara musu, ki wanke shi da kyau bari in gaya miki. Dan in suka samu mace lago-lago wallahi su ma ba barin ta suke yi ba. Wallahi in gaya miki ki wanke shi tas kar ki rage masa ko kaɗan.
In gaya miki ma a taƙaice idan zai zo gidan nan wallahi yana tsoron ya shigo saboda bai san me zo ya tarar ba, mai zafi ko mai ɗumi.
Lallai kam ƙawata kina ƙoƙari. Namiji ne ka sashi in akwai abin da ya fi haka ma ki ƙara. Ci gaba dai.
Ke ma kya faɗa.
Wallahi ƙawata kin ma yi ƙoƙari, ya zo ya sami gida ya babbaje kamar wani gidan shi, dan ni ce wallahi ba zan ma iya ba.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ina wuni?
Da ban wuni ba kwa gani? Ko kuma kuka kayan da za ku ce min sanda zuwa. Na'am.
Kin ga irin abin da nake gaya miki ko?
Na gani.
Kin ga irin ƙawayen da take mu'amala da su. Shi isa na je na ɗauko ki don ki gani da idon ki zahiri ki ga abin da yake faruwa. Shi isa a rayuwa ake so duk abin da za ka yi, ka yi mutunci da mutum nagari. Saboda in ka ɗauko mutum nagari abokinka kana mu'amala da shi, abubuwanka za su dinga kyau. In ka ɗauko na tsiya, abubuwanka za su taɓarɓare, ka zamto ɗan iska, abubuwanka ba zai taɓa kyau ba.
Gaskiya.
Shine zaka je ka kirawo mamata, shine munafurcin banza munafurcin wofi kawai. Oke ka kira ta kenan ta zo ta dake ni.
Ke ya haɗa ki ɗin. Ya haɗa ki abin da zaki. Ai ba haka zaki ba, haɗa mu zaki mana tsinannen duka. Tunda da wannan da wannan da wannan sun zo sun zuga ki ko? To sai ki zo ki haɗa miki mana duka. Ke kina da miji? Ba ki da aure? To ke fa? Kina da aure? Ba ki da aure. Ke kuma fa kina da aure? Ke ma ba ki da aure ko? Shine kuka tarkato kuka ebo kafofinku kuka zo gurin kanwar cikinku domin duka kuna kun girme ta a cikinku. To don haka ita zaman aure ne ya kawo ta, ku kuma idan yawo ne ya kawo ku, to ita ba yawo ne ya kawo ta ba. Don haka ɗaya bayan ɗaya ku yi nan. Ku yi nan. Tunda ku kun riga kun yi kwantai. Ba ku da mashinshinin da zai ce zai yana son ku zai aure ku. Bari ku zo ku kashe masa. Kan maƙotan ku.
Umma raka
Rakawa. Akwai wani wanda na haifa a cikin su? Ke na haifa.
Ya umma, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Na'am. Ba zan haƙura ba. Idan na yi haƙurin na sa mata ido wannan wayannan yaran da kake ganin su ba za su bar ta yi zaman aure ba. Akan menene?